Farko na sawa zai bani gata.
Masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da zagayawa muna jin ra'ayoyin jama'a. A yanzu haka kuma ga ma ƙofar police station, kuma mun samu wani bawan Allah da za mu yi magana da shi. Da farko za mu so mu san sunan bawan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, ga mun same ka a bakin police station, ba mu sani ba ma ko jami'in tsaro ne ko kuma dai shi ma irin waɗanda suke zuwa yin kallo ne. Insha Allah. Za mu so mu san dai wanne ne ma tukunna.
A'a, mu je direct to the point. Wannan a san waye ni ba shi ba ne ba.
To shikenan, ya ce a tafi kai tsaye zuwa ga point ɗin. Za mu so mu ji ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan muzahara da ake gabatarwa a wannan gari na Kazaure, wanda shekara da shekaru ana gabatarwa. Za mu so mu ji ka bayyana mana ra'ayinka domin mu ji a wani ido kake kallon wannan muzahara.
To alhamdulillah, ra'ayina biyu ne. Shi na farko, shi yin abu ko shekara 100 ne ana yin shi ba shine yake tabbatar da cewa abu na kan daidai ba. And abu na biyu kuma shine duk wani sharuɗa, akwai abu guda biyu na karɓar na sharuɗa karɓar aiki in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na farko ikhlas, na biyu mutaba'atu bi sunnati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jin tsoron Allah da kuma bin sunna ta manzo Allah ya ce ya koyar. So idan abun ya tafi ne akan daidai ya ce manzo Allah ya koyar da shi ya ce ya kamata ya lafiya, amma an bai da babu mu koyarwa na manzo Allah, so sunan wannan aiki ba dallat, aiki ya ɓaci.
Yanzu dai idan na fahimci kana so ka gaya mana cewa kamar wannan abu da ake ba laifi ba ne, sai dai idan an sako wani abu wanda yake zai iya zama laifi a ciki.
A ba haka ba ne ba.
Kamar ya kenan?
Yawwa. Eh, a to ai shi son manzo Allah ai shine kamar biyayya. Ba wai in ce ina so ba ne, a'a, ma biyayya in ce ina ya ce i sallah azhar lokaci kaza in yi ta, i abu lokaci kaza ka yi shi, i kaza i kaza shine. Shi wannan abu abin da nake gaya ma shine indirectly na ma kai sai ka ɗauke shi a wannan abun ya yi daidai da ya ce manzo Allah ya koyar, manzo Allah ya ce ayi.
Na'am. Na'am.
Ka san abubuwan guda uku ne.
Eh, gaskiya ne.
Ko ya ce i, ko kuma a yi a gaban shi ya hana, ko kuma shi ya aikata.
Ya aikata. Eh. Na'am.
To guda uku, in dai ya wuce wannan guda uku to ba sunna ba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau masha Allah, amma dai ni ban sani ba ko a ta biyu na ni ban ji irin wannan abun ba.
Eh. Okay, to yanzu dai kana kalubalanta wannan abu da ake.
A ina kaluban 100%.
Okay, to insha Allah za mu zo da wanda shi ma zai yi magana. Wannan ra'ayinka ne ko?
Eh, yawa, a ba ra'ayina ba ne ba.
To muna A ra'ayinka ne mana.
A ba ra'ayina ba ne ba.
Tunda akwai waɗanda ba su abin da ko ba haka ba.
A'a, idan ka ce ina ji, bara in gaya ma wani abu, bara in gaya ma, bara in baya ma wani abu.
Amma insha Allah muna godiya akan wannan dama da ka ba mu. Na'am, na'am.
Idan na yi abu saboda Allah, ina yi saboda Allah.
Na'am.
Misali, sai na tashi na yi sallah azahar ƙarfe 11, kuma ni da diyyata ba ni da ba na cire ikil, ba na tunanin riya ko wani anai na yi ta.
Na'am. Eh, na'am, na'am. Na'am.
In na yi sallah azahar ba ita ne ba, saboda ba haka manzon Allah ya ce ayi ba.
Na'am. Na'am.
To haka daidai yake da wannan abu, idan niyyarka kai kayi saboda manzon Allah, to kuma ba haka ya koya ka so shi ba.
Eh. Eh. Na'am. Na'am. To a ƙarshe wannan dai shine ra'ayin ko? To muna godiya.
In kuma za ka turo mun babban malamin ku, Malam Saifullahi.
A'a, ai a yanzu muna batun tattaunawa ne jin ra'ayin jama'a.
A kaga dai,
Ba wai ana maganan wa'azi ba ne ko kuma wani abun nan. Mu yanzu kamar muna aikin jarida ne. Mun fito muna jin ra'ayoyin jama'a ne.
a aikin gane kai dan jarida, kai dan jarida ne, dan jarida ne.
Baya da sai, ni dan jarida ne baya da sai.
To kai kaga abu na farko ma, idan kana yaɗawa in an ya ce manzo Allah ya koyi, kana yaɗa alkhairi, in kuma kana yaɗa ya ce ba manzo Allah ya koyi ba, kana yaɗa sharri.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da ka ba muka tattauna da kai. In sallama da masu saurari.
Ma gode sai an jima.
Ko ina an kai yana nan ya fi rana bayyanawa. Ita rana tana kusufi shi ko baya dadishewa. Daiman shi ne a zance kuma ba a kammalawa. Shi yake karar da guna da gwani mai ƙuran.